Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 30. 20,000 ɗin na wanda nake son ka duba min ne. Wannan matar. Ya faɗa yana nuna Ammi da ta rafka tagumi. Ok, daktan ya faɗa ya juya da sauri. Ciki ya shiga, kafin ya shiga har an canza wa Dija da ke ihu kaya. Nan take aka hau aiki. A waje kam Ammi miƙewa ta yi don ta san bai kamata a ce tana zaune Dija ta haihu ba. Magana ta yi da 'yar uwarta kan su tsaya da Dija. A hankali ta zo ta wuce inda Yazid ke tsaye. Ina za ki kuma? Ya bi bayanta yana tambayar ta. Gida, ta amsa mashi a taƙaice. Don Allah ki tsaya a duba ki, ya faɗa mata cikin sanyin murya. Kai kawai ta girgiza sannan ta ce a'a. To bari ya maida ki, ya faɗa yana juyawa. Faɗa wa direba ya a kai ta inda ya ɗauko ta. Direba zuwa ya da mota inda take tsaye ta buɗe ta shiga. Yazid kallon agogon hannun shi ya ga kusan ƙarfe 5:30. Sai lokacin ya tuna bai yi sallar la'asar ba. Don shiga cikin yanayi ya ga har lokacin dakta bai fito ba. Fita ya ƙara yi yana tafiya yana tunani. Har ya je bakin titi bai sani ba. Sai da wani mai mashin ya kusan buge shi sannan ya dawo hankalin shi. Bayan minti 30 ya dawo, direct ciki ya shiga, ya nufi reception. Nan wacce kenan ta nuna mashi ofis ɗin dakta. Jikin shi na rawa ya shiga ciki. Kallon fuskar daktan yayi ko zai iya understanding halin da yake ciki. Murmushi ya sakar wa Yazid tare da cewa, "Congratulations, an samu ɗa namiji." Baki Yazid ya buɗe yana mamakin maganar dakta ɗin. Ganin shirin ya yi yawa ya sa daktan cewa, "Eh, ɗa namiji aka samu," ya faɗa yana kallon yadda Yazid zai je. A hankali Yazid ya ɗaga kai ya kalli dakta. "Bebin lafiya lau? Ina nufin lafiya ɗan yake?" Ya faɗa muryar shi ƙasa-ƙasa. "Eh, lafiya lau yake. Khadija fa?" ya tambaye shi. "Ita ma tana lafiya, sai dai." Da sauri Yazid ya zaro idanuwansa da ya ji "sai dai." "Ina so in tambaye ka, please ka faɗa min gaskiya," in ji daktan. "Ina son sanin dangantakar da ke tsakaninka da wannan yarinyar," daktan ya tambaye shi. "Matata ce." "Zan iya ganin ta yanzu?" ya faɗa don kar daktan ya sake yi mishi wannan tambayar. "Eh, ana clearing ɗin shi. Babu kayan yaro, amma daman muna ajiye wasu in case na emergency." "Ok," Yazid ya faɗa yana miƙewa jikin shi har rawa yake yi. "Ka zauna," daktan ya ƙara umartar shi. Da sauri ya koma ya zauna kamar wani mara wayo. "Please, wane dalili ya sa ka bar yarinya mai ciki haka? In dai kai mijinta ne, ai ta yi ƙarama da cikin. Don ni har yanzu ba ni da tabbacin da gaske kake yi," in ji daktan. Yazid shiru yayi yana tunanin abin da zai faɗa wa dakta, don ko kaɗan bai iya faɗa mashi gaskiyar al'amarin. Guduwa ta yi daga gida na sabida aljanun da suka shafe ta, yau na ganta, ya yi mishi ƙarya. "Ok, amma tana buƙatar kulawa sosai." "Ok, ba matsala. Za mu iya fita da ita waje?" Ya tambaye shi cikin ranshi yana addu'ar ya ce eh. "A'a, ba za ta iya ba yanzu, amma kar ka damu, wannan asibitin ma za a samu komai a kai. Za mu ba ta dukkan kulawar da ya kamata." "Ok, don Allah ku yi hakan. Ina so in ga bebin yanzu," ya sake tambayar shi. Miƙewa daktan ya shi ma Yazid ya miƙe. Har daktan ya kusa shiga ɗakin da jaririn yake sai Yazid ya ce, "Please, tana nan ɗakin?" Ya tambaye shi gaban shi na faɗuwa. "A'a, tana postnatal," dakta ya faɗa yana buɗe ƙofar ɗakin. Nurses biyu ne zaune sai gadajen newborn kamar 10. Babu newborn sai na Yazid. Dakta na gaba har wajen gadon yaron. Da sauri Yazid ya tsaya gaban gadon yana kallon yaron ko ƙiftawa bai yi. "Dakta, yaron ya yi ƙarami. Kana da tabbacin lafiya lau yake?" Ya tambaye shi yana taɓa ɗan kumatun yaron. "Ai bakwaini ne, shi ya sa za ku gan shi haka. Kuma idan yana samun abincin shi zai fi hakan, amma in yana samun kulawar da ya kamata," daktan ya faɗa mashi. Still Yazid bai gamsu da maganar daktan ba. Ɗan ɗaga white towel da ke jikin shi yana karewa jikin yaron kallo. "Please doctor, a ƙara duba shi. Ban ga ya motsa ba," ya faɗa yana shafa kan yaron. Cikin ranshi kam yana tunanin rabon wannan yaron ne ya sa ya aikata abin da bai taɓa aikatawa ba.
Lafiyan yaron ƙalau, kawai ka ba shi wasu watanni ka gani, inji dakta. Ganin irin kallon da Yazid ke wa yaron ya sa shi ɗaukar yaron. Yanzu me da me suke buƙata? In ji Yazid. Murmushi likitan ya yi. Da farko za ka kwantar da yaron, sannan ka yo shopping na baby, sai kayan shayi da matarka za ta sha, sai ka faɗa wa masu kula da su su zo. In ji likitan da ke amsar yaron daga hannun Yazid, don da gani bai iya riƙe yaro ba. Don Allah dakta, zan iya samun nurse da zai dinga kula da ita kafin su bar asibitin? Zan biya, ya faɗa don ko kaɗan bai son 'yan ƙauyen su Amma su ce za su kula da Dija ko new boy ɗin shi. Ok, zan nemo maka ɗaya cikin nurses ɗina, in ji daktan da ya mayar da yaron kan gado. Bayan daktan ya tabbatar yaron ya yi balance ya juya, Yazid ya bi bayan shi yana waigawa yana kallon yaron. Har tuntuɓe ya kusa yi saboda yadda yake waigawa. Dakta, me yasa ba za a kai shi inda take ba? Sabida tana barci, daktan ya amsa mashi. Ji yayi yana so ya ganta ko da na minti 5 ne, don ba zai yi gangancin shiga ɗakin in idonta biyu ba. Zan iya ganin ta? Ya tambayi dakta. Eh, tana wancan ɗakin. Ya nuna mishi wani ɗaki. Wucewa daktan ya yi ofis ɗin shi, shi kuma Yazid ya je bakin ƙofar. Da ƙyar ya samu courage ɗin buɗe ƙofar. Hango ta ya kwance an rufe ta da sky blue ƙyalle kamar yadda ake wa 'yan operation. Hand ɗinta biyu kan cikinta. A hankali ya shiga ɗakin bayan ya maida ƙofar ya rufe. Bakin gadon ya isa yana kallon ta from head to toe. Kallon yadda jikinta ya yi datti kawai yake. Na ce don ma ta yi wanka yau kenan. Fuskar ta ya ƙurawa ido yana tunanin. Duk ya ta yi wannan watannin ba ta nan da ciki. I'm sorry, daga yau ba ki ƙara shan wahalar rayuwa, na miki alƙawari. Kallon yadda ƙirjinta ya ƙara cika ya yi, gira ɗaya ya ɗaga ya juya ya bar ɗakin. Yana fita ya ga Binto da 'yar uwar Ammi, nan ya sanar da su ta haihu namiji kasancewar daktan bai ce musu komai ba. Tsalle Binto ta dinga yi, ita matar bata nuna wata alamar murna ba. Yazid ya ga yadda take kallon shi. Ku kwantar da hankalinku. Lafiya lau suke, ya faɗa cikin ranshi yana kiran lambar Hajiya Ƙarama, don ita kaɗai yake iya fara faɗawa. Bayan ta yi picking ya sanar da ita, har da guɗa ta yi saboda murna. Yanzu wa ke kula da ita? Shi ne tambayar da Hajiya Ƙarama ta yi mashi. Babu, amma na yi wa dakta magana ya samo min masu kula da ita kafin a sallame ta in san abin yi. Yazid ya amsa mata. Wane irin masu kula alhalin ga waɗanda ke yi mana nursing yara? Zan turo ɗaya gobe, in ji Hajiya Ƙarama. Ai Mom, kafin goben dole a kula da su. Kuma kin sai ba lalle ba ne Dad ya amince da hakan. Kuma ba na son a sani da yawa. Tsuki Hajiya Ƙarama ta ja. Na ji, a kawo mai kula da su na yau kawai. First thing in the morning zan turo Dr. Fatima. Sannan kar ka damu, ba dole ba ne sai sun sani abin da ya faru, iyaka ta yi aiki a biya ta. Ta amsa mashi. I love you, Mom, ya faɗa wa Hajiya Ƙarama, saboda yadda take nuna damuwa a dukkan al'amuran shi. Keep quiet, ta ce mishi. Dariya ya yi sannan ya ce, Mom, please, ba na son Khadija ta shayar da shi. Ina son ya sha madarar yara. Me yasa? Ta tambaye shi. Shiru ya yi sannan ya ce, 'Cause hakan zai zame mata kamar wata wahalar. Ba na son kuma ta ɓata lokacinta. So nake yi ta tafi makaranta. Ya faɗa yana jinginawa da wata bishiyar umbrella da ke compound ɗin asibitin. Kana ganin hakan ya kamata? Ka san breastfeeding yana saka more shaƙuwa tsakanin ɗa da uwa. Na sani Mommy, amma a yanzu dai na fi son ta tafi makaranta don ta yi ƙarama. Ya faɗa idanuwan shi a lumshe. Ok, duk yanda ka ce, sai a fara ba shi madara kafin a yi mishi ordering, Hajiya Ƙarama ta faɗa mashi. Zai buɗe baki ya yi magana ta yi saurin katse shi da cewa, kai ƙyale ni in je in ba da kyakkyawan labari. Tana kaiwa nan ta katse wayar. Murmushi kawai ya yi sannan ya kiran lambar Salim. Shi ma abin da ya faɗa mashi kenan, ba ƙaramin daɗi ya ji ba.
Fira suka ɗan taɓa sannan suka yi sallama. Bakin gate ɗin hospital ya koma ya zauna yana jiran dawowar. Bayan kamar minti 20 da zaman shi ya dawo da wasu mata guda biyu, da alama 'yan uwan Dija ne. Bayan ya ajiye su shi kuma ya shiga mota suka yi gaba. Gaban ƙatuwar plaza suka tsaya da taimakon direba. Duk da dare ne amma wurin kamar rana. Ɓangaren baby wear suka hau, bayan ya tambayi wani ya nuna masa wurin. Jigum yayi yana kallon kayan wurin ya rasa mai zai saya.
Kallon wasu mata da ke siyayyar kaya ya yi. "Don Allah ku taya ni zaɓar abubuwan da jariri zai buƙata," ya faɗa wa matan bayan ya yi masu sallama sun amsa. Nan suka fara zaɓa mashi kayan sawa da na amfani, har da su bambam baby, turaruka kala-kala. Gefe ɗaya ya tsaya sai da suka gama sannan ya kwashe kayan da taimakon 'yan aikin wurin zuwa inda aka duba kayan. Komawa ya inda ake sayar da kayan sawa nan ya dinga kwasar gowns. Daga nan ya je ɓangaren takalmi ya ɗauki simple guda biyar. Yana tura kayan ya je inda mayuka suke. Ya rasa wanda zai saya mata amma ya san da makari Mufida ke amfani, ya yi mata kyau. Hakan ya sa shi ma ya ɗauki makari da sabulunta ya zuba cikin turolin da yake turawa. Daga wannan sai turare da shamfo, don har yanzu bai manta yadda yake ganin jikinta ba sabida datti. Yana turawa ya je wajen biyan kuɗi. Katin shi ya ba da aka zari kuɗin masu yawa, sannan suka saka mashi kayan a bayan boot, suka koma asibiti. Sai da ya je wajen daktan ya faɗa mashi ya taimaka mashi ya yi jagora a kai kayan, kuma ya faɗa mata in ta farka dole a yi amfani da kayan. Daktan bai nemi jin dalilin hakan ba ya sa masu gadi suka shigar da kayan har inda Dija ke kwance, su kuma matan da Binto na zaune suna jirar farkawarta. Ajiye kayan aka yi matan suka buɗe baki suna kallon ikon Allah. Daktan komawa ya shaida wa Yazid an kai kaya, sai bayan nan Yazid ya ƙara tambayar shi kan wacce za ta kula da su. Sai daktan ya shaida mashi an samu ɗaya daga cikin nurses ɗin shi da za ta yi wannan aikin. Daɗi sosai ya ji ya ƙara shaida mashi kan don Allah kar a bari a jagwalgwala yaron. Daktan ya ba shi tabbacin kan hakan ba zai faru ba. Hannu Yazid ya miƙa mashi suka yi sallama sannan ya miƙe ya fita cikin ranshi yana cewa.
Da sauri ya kuma dawowa
da ya tuna maganar shayar da ɗanshi. Nan ya faɗa wa daktan abin da yake so, ko gardama bai yi mashi ba ya amince da ya yi hakan. Sai lokacin ya fita, har cikin ranshi yana son ƙara ganin fuskarta, amma haka ya haƙura. Yana son ganin ɗanshi amma shi ko kaɗan bai son ganin yadda yake ɗan ƙarami. Haka ya haƙura ya fita daga cikin asibitin. Ya mance rabon da ya ji irin wannan farin cikin. Ji yake yi kamar an ɗauke mashi wani ƙaton dutse da ke ƙirjin shi. Jefa kanshi ya bayan mota yana murmushi, idanuwansa a rufe. Kafin su kai gidan sai ƙarfe 10. Wanka ya yi ya ci abinci sosai sannan ya yi sallah ya kwanta, bayan sun yi fira da Sultan. Dija ba ta farka ba sai wajen ƙarfe 10. Lokacin matan na zaune, sai nas da za ta kula da ita da ke kishingiɗe kan kujera, ita kuma Binto tana kwance nan ƙasa. Lokacin dakta na shirin tafiya gida, tana buɗe ido ta ji cikinta empty, da sauri ta fara shafa cikinta don ta manta abin da ya faru. Ganin matan da ke zaune sai ta tuna ta ga Amminta, sai Yazid, da sauri ta waiga idanuwanta da ta tuna ta ga Yazid tare da Amminta da Binto, sai ta tuna mota ya buge ta. Daga nan ta tuna ta farka da wani ciwo mai zafi kuma an saka ta a mota an taho da ita. "Ina cikina?" ta faɗa kamar mara hankali, wanda ya maida hankalin mutanen wurin a kanta. Da sauri nurse ɗin ta miƙe, 'yan uwan Ammu duk suka yi kanta. "Ina cikina?" ta faɗa, sannan tana shirin kuka. Da sauri nurse ɗin ta ce, "An fidda maki, kin samu ɗa namiji." Ta yi mata dalla-dalla. "Namiji?" ta faɗa tana zaro idanuwa. "Eh, namiji," ta amsa mata. Su kam matan tsaye suka yi suna kallon su. "To yana ina?" ta tambaye ta. "Za a kawo miki shi," ta faɗa sannan ta fita daga ɗakin. Ofis ɗin daktan da ke tattara kayan shi ta shiga ta sanar da shi halin da ake ciki. Da saurin shi ya fita zuwa ɗakin. "Ina Ammi?" ta tambayi sisters ɗin Ammi. "Tana gida," ɗaya daga cikinsu ta amsa mata. Buɗe ƙofa aka yi nurse da daktan suka shigo. "Da akwai inda ke yi miki ciwo?" ya tambaye ta. A hankali ta girgiza kai tare da cewa, "Cikina ne kawai." "Ina ɗan?" ta tambaye shi. Murmushi ya yi, "Yanzu za a kawo miki shi, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa mashi alamar dakta ya yi wa nurse kan a ɗauko ɗan. Nan ta fita. Bayan wani saƙon ta dawo riƙe da ɗan. Tana shigowa ɗakin Dija ta yi saurin miƙa mata hannuwanta. Ɗora mata yaron ta yi. Sai da ta kalle shi na kusan minti 2 sannan ta ce, "Wannan shi ne ke yawo a cikina?" Murmushi daktan ya ƙara yi tare da ɗaga mata kai. Ƙura mata ido ya yi ya ga yarinya ce ta gidan ƙarshe. Mamakin ya aka yi Yazid ya iya auren Dija ya yi, sai kuma ya ga tana da kyau. Dan nurse ta amshi yaron za ta ƙara fita da shi da sauri Dija ta ce, "Ina za ki kai shi?" Ta faɗa babu wasa.
Kwantar da shi za a yi, ta faɗa duk da ba haka ya so ba, da tunanin shi in ta farka sai a kai mata ɗan. To masu saurare, bari mu dakata.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.